بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 14 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 25 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'i. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 62, darasi na 62 a cikin wannan littafi, wanda muna kan tarihin Annajashi kafin shigowar watan Ramadan. Dalilin haka karatun ya ɗan tsaya saboda shigan watan Ramadan, wanda Allah cikin ikonsa ya dawo da mu, za mu ɗora inda muka tsaya. Wanda a baya mun ji yadda masu tarko suka naɗa tarko ga sahabban manzon Allah, Amru ɗan As da Abdullahi Ibnu Abi Rabi'a, suka kulla musu sharri a fada. Da dai bayani ya gabata, wannan ba sabon abu ba ne a kulla wa malami sharri a fada ko a kulla wasu mutanen kirki sharri a fada. Wannan laisa bi jadid, abu ne da an saba yi. Duk wanda ya duba Alkur'ani zai ga cike yake da irin waɗannan tarihi. To Allah ta'ala ya kaddara musulmi suna kan tsari. Wato Ja'far Ibnu Abi Talib ya yi bayani gamsashe ta hanyar karanta suratu Maryam, ko wannan matsala ta kwaranye. To bayan ya gama wannan karatu, fabakan Najashiyu hatta dallat lihiyatuhu. Nan ne ko? Eh, shafi na 431, layi na farko. Nan ne ba? Eh, shine amfanin wannan. Idan kai alama da ka zo za ka gani. Fabakan Najashiyu hatta dallat lihiyatuhu. Nan dai bayan karanta Alkur'ani, Najashi ya fashe da kuka har sai da gemunsa ya jike da hawaye. Ana ganewa? Alkur'ani ya ji a matsayinsa nawa na Kirista, amma da ya ji an karanta Alkur'ani, a cikin bayanin da aka yi akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa, babu cin mutunci ko ɗaya gare ta, bal sai ma yabo da kariya da faɗin alkhairi wanda Allah ta'ala ya tsarkake ta da shi. Wannan ya sanya ya fashe da kuka. Wa baka asakifatuhu hatta ballalu masahifahum hina sami'u ma tuliya alaihim. To a nan manyan kwamandoji, malaman addini na ɓangaren wato mabiya Annabi Isa, suka fashe da kuka har sai da aka wayi gari hawaye ya jiƙa musu littafansu da suke karantawa. Jin abin da aka karanta musu na Alƙur'ani ya sa suka fashe da kuka. Wannan ma'auni ne, idan Kirista na gaske ne, to da ya ji an karanta Alƙur'ani Abu ne wanda zai ƙara masa imani, domin yanzu ana gaya mai gaskiyar abin da ke tare da shi da kuma cikakken bayanin da ma baya da shi. Idan don Allah yake yi, to Kirista baya faɗa da musulmi. Ana ganewa? Da yake mu'uzamin Kiristoci yanzu mafiya yawansu jahilai ne, kamar yadda Alƙur'ani ya kira su addallina, masu yi ba ilimi, haka suke. Yan abi yarima ne a shakida, ba ilimin addini. Ana gane wannan? Idan ba haka ba, mu ba abokan faɗansu ba ne, saboda abin da Alƙur'ani yake faɗi game da su. To amma tun da an riga an ziga su, yau a wayi gari wai Kirista ko ma mai kiran kansa shugaban Kirista, wai shi zai fito yana wa shugaban ƙasa kashedi kada ya kuskure goyi bayan Falasɗinawa. Ana ganewa? Kirista fa mai da'awan malinta, kuma a ciki wai shugaba ne, amma yana jan kunnen shugaban ƙasa kada fa ya goyi bayan Falasɗinawa, ya nuna abin da ake ba daidai ba ne. Kaga ba sai an gaya maka wannan Kiristan jahili ba ne, duniyan ma bai santa ba. Domin a Falasɗinu a cikin kaso 100, kaso 20 zuwa 25 Kirista ne. Kuna ganewa? Falasɗina wannan da ake faɗa da su, faɗan asalinsa ba wai kai tsaye ka ce na addini ba ne, faɗa ne da ake akan ƙasa. Wannan ita ce gaskiya. Falasɗinawa musulmi da Falasɗinawa Kirista sun haɗa kai ne ana yaƙar Yahudawan Isra'ila. Jama'a, mun fahimci matsalar? Amma da yake shi wannan Kiristan wawa ne, bai ma san abin da ake yi ba, sai zo na jan kunna. Yanzu shugaban ƙasa, idan misali ƙasar Koriya wanda arna ne, da misali ƙasar China wanda arna ne da sauransu, sun fito sun kyamaci abin da ake yi wanda ya saba wa ƙa'ida ta mutuntaka. Ana ganewa? Su suna yin abin ne insaniya, insaniyatan, wato abin da kuke ce abin nan human feelings ko matsayinka na ɗan adam. To shi wannan ba mutum ba ne, ba ya da ikon ya fito ya ce kisan kai da ake na mata da yara ba a kyauta ba, bai da wannan dama. Amma yana goyon bayan Bayahude, wanda Bayahude ba ya da alaka da Kirista ko ta nesa ko ta kusa. Hasali ma su suka yunkura wajen kashe Annabi Isa. Ana gane wannan ai? Amma yanzu za ga Kirista yana goyon bayan Isra'ila. Ai kaga wannan ba ƙaramin ba gidaje ba ne. Su waɗannan da yake Kiristocin ne na gaske, suna jin an karanta Alƙur'ani sai hawaye. Wa huna altafata an-Najashi ila Amr bin al-As wa sahibihi. To a nan ne Annajashi ya juya zuwa ga Amru dan As da abokin tafiyarsa. Wa kenan? Abdullahi ibnu Abi Rabi'a ko? Wayanda aka haɗo su tare saboda ƙwarewarsa a sharri, aka turo su su zo su jirkitar da al'amarin musulmi. Najashi ya juya ya kalle su, wakala yake cewa: "Inna hadha alladhi tuliya alaina", wannan Alqur'ani da aka karanta mana, wallazi ja'a bihi Isa, da abin da Annabi Isa ya zo da shi, la yakhrujani min mishkatin wahida, asalin su ɗaya ne. Ana ganewa? Inda wannan Qur'ani ya fito, a nan Attaura ta fito, a nan Injila ta fito. In dai mun yadda Injila daga Allah ne, to wannan Alƙur'anin ma daga Allah ne. Ana ganewa? Wa yake ba da wannan amsa? Kirista. Domin a lokacin Kirista ne. Najashi yake cewa wannan Alƙur'anin da aka karanta mana da abin da muke da shi muna karantawa na Injila daga asali ɗaya suke, gaba ɗaya daga Allah suke. Thumma qala lahuma, ya ce wa Amru ɗan As da abokinsa: "Wallahi la uslimuhum ilaikuma abadan. Wallahi har abada ba zan ɗauki musulmin nan in baku ba." Ana ganewa? Ba zan baku su ba. Wala uhmalu ala zalika ma hayitu, kuma ba wanda zai tilasta mun in ɗau musulmi in danƙa muku, ba zai yiwu ba. Ba san ko kun gane magana ba. Shi dai ba zai bayar ba, kuma ba zai ba malaman fada ƙofa su matsa masa lamba a ba da su ba. An gane magana? Ni ba zan ba ku ba, kuma wanda zai matsa min nan ba ma ba zai nasara ba. Kaga in wayanda aka ɗauka kwangila, malaman fada duk ba an sallame su ba, to lallai su mai da kuɗin kwangilan nan, kwangilan ba ta ciwu ba.
To kaji, thumma nahada qa'iman fa nahada man kana ma'a. Anan ne Najashi ya miƙe, waɗanda suke tare da shi ma suka miƙe. Wanfaddal majlis, nan dai zama ya watsi. Yanzu kaga girma ya me? Girma ya faɗi. Amru dan As da Abdullahi Ibnu Abi Rabi'a, girma ya me? Ya faɗi. To dai an wuce wannan. Kharaja Amr ibn al-As wa huwa yatamayyazu min al-ghayz. Anan Amru dan As ya fito daga fadar Najashi yana tunzura, yana kumbura saboda hushi. Thumma qala li sahibihi, anan yake cewa abokinsa, ana ganewa? Yace wallahi la alqayanna Najashi ya gadan, ni a ban haƙura ba, ai bana surrender. Wallahi gobe sai na dawo wajen Najashi, wala uhaddithannahu anhum hadithan yajtassu shajaratahum wa yaqdi alaihim. Ai sharri sai gobe, ai ba duka jakan na zazzage ba, an gane? Sharri sai gobe. Wallahi gobe sai na koma wajen Najashi, wallahi sai na bashi wani labarin daban wanda zai tuge itacensu. Ai an gane magana? Darajar da suka samu itacensu ya tsoro a zuciyar Najashi, ko ba haka ba? To wannan jijiya sai na tuge ta gobe, sai na bashi labarin da zai sa ya kashe su. Ana ganewa? Abin da zan faɗa gobe, wai mutum yana addini yana tsoron sharri. Aiki za ka ci gaba da yi, masu sharri su ci gaba. Bari ma dai karan yi karatun kafin karatun mu je gaba. Faƙala lahu sahibuhu, abokin tafiyarsa ya ce masa, wane ne abokin nasa? Abdullahi Ibnu Abi Rabi'a. Ina son ka kumanta da wannan suna. Sai yake ce masa wa kana araqqa minhu qalban, shi wannan Abdullahi ya fi Amru dan As tausayi. Dukkan su mugaye ne, domin ittifaki majalisa ta yi akan iya sharrinsu, ba wanda ya kai su kwarewa a sharri duk Makka, sai aka zaɓo su. Ana ganewa? Saboda iya bala'in ƙulla sharri aka zaɓo su aka tura su, saboda an san kaifin bakinsu. Ana ganewa? Ai ku lura ko da 'yan siyasa idan aka samu fitsararre mara kunya, shi ake sa ya zagi malami, ko ba haka ba? Eh? Ku duba kwanan baya wani aka samu daga Kano, wani wane ne? A ba zai gama lafiya ba wallahi. Wallahi baka cin mutuncin bayan Allah ka gama lafiya. Wani dai ɗan siyasa mara mutunci a Kano aka sanya shi ya ci mutuncin Malam Daurawa. Ana ganewa ai? Ya ci mutuncinsa son ransa. Hai malam ba a daɗe ba Allah ya wulakanta da shi. Sai ga shi a wulakance, a kaskance, ba a je ko ina ba. Wannan kaɗan kenan. Ka kiyayi bayan Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ko ba haka Allah ya ce ba? Duk wanda ya takalo masoyina, duk wanda ya taɓo mutane na, haƙiƙa ina sanar da shi ya shirya yaƙi. To kaji, ana iya biya wa mutum awa ɗaya, kai wani ma ana iya biya masa wuni ɗaya a gidan rediyo saboda a ɓata malam wani. Ana ganewa? A ɓata malami a ci mutuncinsa. Wannan ba ma sabon abu ba ne. Allah ya sauwaƙe. Yake cewa gobe gobe zan koma wajen Najashi, gari na wayewa to zan ƙara ɓata su. Faƙala lahu, wannan mun karanta. Yake cewa la taf'al ya Amr, yace ya kai Amr, kada ka yi haka. Ana ganewa? Wannan fa arne ne yake cewa dan uwansa arne a wancan lokaci. Yace la taf'al, kada ka yi haka. Fa inna lahu fina arhaman, waɗannan mutanen ƴan uwanmu ne. Ana ganewa? Danginmu ne. Wa in kanu qad khalafuna, ko da kuwa sun saba mana, ai ƴan uwanmu ne. Kaga wannan ya fi shi me? Ya fi shi hankali. Ya fi shi hankali. Dan ba wani abu ba ne hankali. A wayi gari mutum ya san, domin idan ka Ƙure a ƙiyayya, wata rana sai ka ji kunya. Eh? A ce ka tsananta ƙiyayya, ka tsananta ƙiyayya, wata rana sai ka ji kunya. Amma idan kana ƙiyayya sai sa sai to ran da aka samu abubuwa suka daidaita, ba za ka ji kunya da yawa ba. Ana ganewa? Mutanen da ka kullawa sharri, sharrin ya kama, Allah ya warware wannan sharrin, ya kamata a ce ka haƙura. Ko ba haka ba? Kai ka san wannan abin daga Allah ne. Don madadin a ga rashin mutuncinsu sai darajarsu ma ta ɗaga, to ya kamata ka gane daga Allah ne. To kaji. Eh, to daga nan yake cewa faƙala ya ce ko wallahi la ukhbirannahu annahum qalu fi Isa ibn Maryam shay'an. Ya ce wallahi gobe sai na ba Najashi labari cewa me sun faɗi wata mummunan magana akan Isa ɗan Maryam. Ana ganewa? Wai nan duka nema ake a cewa na yayi kaza. Domin wanda baya son gaskiya so yake ɗauke maganar da kuke daga gaskiya ya maida ta wani abu daban, saboda baya so gaskiya ta bayyana. Wa katamu shay'an, sun ɓoye wani abu. Wa annahum yanaluna minhu. Gobe sai na gaya masa cewa suna cin mutuncin Annabi Isa. Wa yaquluna anhu annahu abd, suna cewa shi bawa ne. Ana ganewa? Bawa. Gobe Allah ya kai mu gobe. Falamma kana al-ghadu dakhala Amru ala Najashi. To dai gari ya waye, to sai ga Amr ya shiga wajen Najashi da me? Da wannan mummunan manufa. Waƙala, sai yake cewa ayyuhal malik, ranka shi daɗe, laqad asma'uka bil amsi shay'an wa akhfau anka shay'an. Ai yalla bai, jiya baka sha labari ba duka, sun faɗa maka wani ɓangaren labari ne, wani ɓangaren kuma sun ɓoye. Fahum yaquluna an Isa ibn Maryam annahu abdun. Shin wai yalla bai, ko sun gaya ma cewa suna kiran Isa ɗan Maryam bawa? Sun baka wannan labarin? Fada'ahum Najashi. Najashi ya ce to bawa kuma su dawo. Subhanallah. A je a dawo da su. Waƙala sai ya ce ma taquluna fi Isa ibn Maryam. Sabuwar jarabawa. Eh, idan kaga ka daina samun jarabawa, kana wa'azi, kana malami, ka daina samun jarabawa, a kabari kake. A kabarin ma sai wani ya bi ka da sharri. A kabari sai wani ya bi ka da sharri, a cikin kabari ya bi ka da shi can. To me kuma? Faƙala lahu Ja'far ibn Abi Talib. To su musulmi ba sa ƙarya. Ya ce wa Ja'far ɗan Abu Talib, yake ce masa naqulu fihi ma ja'ana bihi nabiyyu alaihi salatu wassalam. Mu muna gaya wa Annabi Isa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Faƙala ya ce wa mallazi ja'akum bih, to menene ya zo muku da shi dangane da matsayin Annabi Isa? Faƙala Ja'far, ce ga abin da yake gaya mana, innahu Abdullahi. Kaga akwai bambanci, abdun da Abdullahi, ba akwai bambanci ba? Bawa a sake, kaga ai akwai magana. Amma bawan Allah, ai kaga wannan magana ce mai daraja. Ce abin da muke kiransa shine Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu. Bawa ne na Allah, jakada ne na Allah, kalma ce ta Allah, alqaha ila Maryam al-azra'il batul, wadda Allah ya jefa wa Maryam, wadda take al'azara, budurwa, albatul, kamammiya, wadda ta tsare mutuncinta, mai tsarki. Ana ganewa? Maryam budurwa, budurwa wadda bata san namiji ba kenan ko? Shine al'azara, wadda bata san namiji ba kafin wannan rana. Ana ganewa? Bata san namiji ba, don haka ko da aka zo a budurwarta aka same ta. Sannan albatul, mace ce mai tsarki. Kaga an tsarkake mahaifiyar Annabi Isa.
In ko an tsarkake mahaifiyarsa daga alfasha, wannan kai tsaye tsarkakewa ce ga Annabi Isa cewa ya fito ta hanyar da bata dace ba. Ana gane wannan ko? To wannan shine abin da ya faɗi. Ya? Ta hanyar da ta dace, jazakallahu khairan. Wato an tsarkake shi cewa bai fito ba ta hanyar da bata dace ba, ya biyo hanyar da ta dace. Menene hanyar da bata dace ba? Shine a samu ɗa ba uba. Wato kowane ɗa yana da uba, amma ina ne ba aka samu ɗa ba aure? Ba nan ne matsala take ba? Ana ganewa ko? Ai kaga ko su mutanen annabi, abin nan, mutanen ita Maryam, abin da suka zarge ta kenan. Ma kana abukin, babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki, mahaifiyarki ba karuwa bace. Ke kuma ta ina kika samo ciki? Ko a yau aka ga mace da ciki, mala akwai magana. Ana ganewa? Suka yi mata wannan tambaya, ce idan kin je ki musu ishara cewa kina me azumi kiki, falan ukallima al-yawma insiya. Haka nan aka ainihin kwashe, duk Qur'ani ya ba da labari. Faqala Najashi, Najashi yake cewa wallahi ma kharaja Isa amma qulta qida ko unmulatin. Annabi Isa bai fita ba daga abin da ka faɗa gwargwadon kan yatsa. Yadda ka faɗi Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu, yadda ka faɗe shi haka yake. Kai, subhanallahi. Ana ganewa? Wato ka tsaya kan gaskiya. Ayi ayi za a dawo wa gaskiya. Shin kuna fahimta? Hatta ruɗanin malamai. Malamai ga gaskiya ko sai su taru su yi nan wurin da gangan, suna sane, ko dai don neman duniya ko don wani dalili. Kai da ka tsaya kan gaskiyar, tsaya, za su dawo su same ka. Ana ganewa ai? Eh, yau da za ka zauna daga kai sai malami, a ce Allah shiga wata malam, wannan tafiyar da ake yi anya inda za a yana bullewa? Zai ce a'a, ana dai ƙoƙari ne. Ya san cewa inda aka yi to ba nan Allah ya ce mu yi ba, ba nan manzo Allah ya ce, shi ma ya sani. Eh, tafiyar tana buƙatar sake. Ana ganewa ai? Yawa, malamai suna bin 'yan siyasa kamar bindi. Ba wale mutum. Malaman addini suna biye da 'yan siyasa kamar jela. Haba mala, kai ka sa akwai matsala. Eh, akwai matsala. Kuma wannan magana sai radda malamai suka dawo suka zauna suka zama magadan annabawa da gaske. Ka kusan babu wani annabin da yake bin 'yan siyasa sau da kafa. Eh, saboda a ce kai wani akwai ya iya da'awa, wani abin da yake so kawai a yabe shi, ce kai malam wani ya iya wa'azi, bai zagin kowa. Eh, bai zagin kowa, kowa ka ba a yabe shi, shi an biya shi. Wani kuma a dan bashi na kokon safe. Malam, idan malamai suka dawo suka tsayu ga Allah, al'umma za ta dawo ta bi Allah. Ana gane wannan? Wani karatu ne muka jiya ne ko shekaran jiya? Ina faɗin wannan karatu biyu ko uku na riska, amma ina jin na ɗan warke daga rashin lafiya. Karatu biyu ko uku haka na riska. Karatu na farko shine huɗu ba, ƙarfe 3 saura minti 2 na rana muka sallama sallah. Ina ji ba gane sallar juma'a ƙarfe 3 saura minti 2 ana assalamu alaikum, na duba agogona saboda ta haƙiƙi na taɓa waya ta nuna mun 3 saura minti 2, assalamu alaikum. Wannan da ni aka wannan sallah. Juma'an nan ban yi sallah nan ba, na tafi gida. Eh, a to dama wannan ai sai wurin malam. Ai masallaci kenan mai yanci da ake da shi kusan a ƙasar. Wane ne zaka ko ina wasu ne ke cewa malam ai sauri da ko ba haka ba, saboda ba kuɗi ake rabawa ba, kuɗi ne a natsi, ba mai cewa ai sauri. Karatu kuwa na makara ban dawo gida ba sai 8:30 na dare. Na yi tsammanin yau karatu ya wuce ni. Na tadda ana karatu nan, na samu karatu kusan na awa ɗaya, mun yi sallah 10 saura kaɗan. Shi malam Allah ka ba mu yadda za mu zo mu zauna a makaranta, inda waɗanda suke nan gurin idan ka zo sau ɗaya sau biyu ka ji imanin ka ya canja. Malam wanda yake nan kullum ka ce ɗaya kuke, ganganci ne. Shi yana nan kullum, ka ga ina ne nan za a yi karatu nan kawai gari ne duk ga nan duk mun naɗa kanmu malamai. Haka ake a garin nan. Kuma wallahi jama'a, sharrin yana nan yana da so a jikinmu ba mu sani ba. Illa dai abin da muke yi ba mu renawa, ko mun kaɗan ɗinsa Allah ya sa albarka.
Amma fa inda ake yi da gaske ko ana da yi da gaske. Eh, ko kaji ce karatu ƙarfe 10 sai ka ga mata. An fahimta ai. Rana 27 ne na jin na tafi gida, 26 ko da bakwai. Sallah asuba malam mata sun kai sahu 15. Wannan duka 'yan itikafi ne, itikafi mata. Ina ji ba ku gane ba. Sun fi 15 sahu na mata, kuma kowane sahu ya fi mutum 100 don da ya san wurin. Mata sun fi sahu 15. Kuma wannan mata duk 'yan itikafi ne da 'yan tahajjudi da itikafi sun tare a nan kawai. Nan ake sahur, nan ake wuni. Amma mala kai dai shi kenan a ce tafiya. Wai sai wani ya zo dubi masallaci sai ya ce wai an tsinci menene sunan abin tsaya ta kuɗin nan, wai an tsinta abin nan abin zina a masallaci, don haka an soke tahajjudi. Ka ji shugaban wawaye, wai ya soke tahajjudi. In dai ba wawa ba, dan saƙon wasu mutane wa zai soke ibada? Ai sai sa karai. Kai ne zaka canja ka tafi da tsarin Allah ka bi shi dole. Abin da ake yi zaka hana, ba ka hana ibada ba. Wata ran ma sallar farilla zai ce to saboda mutane sun lalace farilla ma mun hana kawai a gida. Ko ba haka ba? Tunda sakare ne. To tunda an ɗauki wurin addini an ba wawayen cikin al'umma, wai su ne za su tafiyar da shi. Ce to daga yanzu za kamata mutane su fahimta, kuma malami ya tsaya kawo aya ya ce wannan shine fiqhul waqi'. Malami fa wai yana goyon bayan hana wannan abu, wai wasu suna yi su haɗu, kai dan ka ce kar su haɗu a wurin tahajjudi zai hana su haɗun ne tunda sun yi niyyar haɗuwa. Kai me zaka iya kai ka bari wajen ibada a roƙi Allah ya shirye da su, a zo ibadar ko da da nufin lalata suka zo, aka ce Allah ya shirye da mu kila su shiga a ciki. Jama'a kuna ganewa? Amma da yake nan masallaci ne mai yanci, mace ba wai ta zo tahajjudi ba, ta zo itikafi. Ana fahimta ai? Itikafi, itikafi. Eh, mata da miji sun tare a masallaci. Kuma abin da zai baka mamaki, idan aka ce an sha ruwa abinci ka rasa daga inda yake fitowa. Su karan kansu mutane sun fara gano inda bayan Allah suke, inda in ya kai abincinsa zai amfani, ba inda zai kai wa 'yan duniya ba. Eh, an fahimta ai? Yawwa, in ma abincin ne bari in kai wa bayan Allah inda zai amfani. Haba jama'a, wuraren nan da muke rayuwa ba waɗanda suke durƙusar da al'amari irin malamai. Su ke durƙusar da al'amari, saboda da zaran an samu wani yayi fatawa ta shirme, sai wani ya goya mar baya, ya kawo mai ayar da bai iya ba, ya kawo mai hadisi, ya goyi bayan abin da yake yi, sai a ce an hana. Idan banda Allah ya kare mu da idi ma ba za mu ba. An fahimta ai? Wai corona, ai tun kana ƙarya tana ba da sha'awa har ta daina ba da sha'awa. Tun ƙarya tana karɓuwa har kowa ya gane da shirme kake yi. Eh? Allah ya sauwaƙe. To mu je. So don haka nan take Allah ya ruguza su. Daga nan tunda yanzu Allah ta'ala ya fitar da su ko, fatanakar al-batariqatu min hawlihi mustankirina qawla. Ko wace lada kuturu dole ya masa aski ko, kar ku manta sun karɓi kuɗi. Yan majalisa ba sun karɓi wani abu ba. To nan take suka tada hayaniya, suna kyamar maganar sarki. Ana wa sarki ne tawaye. Shi sarki ya fahimci musulmi, amma 'yan majalisa sun yi tawaye. A ranka ya daɗe, Annabi Isa fa ba bawa ba ne. An fahimta ai? Eh, mun sha zuwa rigima ta taso tsakaninmu da 'yan ɗariƙa a je fada, wallahi da yawa hayaniya suke tadawa, ba hujja, mai abun faɗe baya faɗa. An fahimta ai? Maimakon ka kawo aya ko hadisi ko dalili a tattauna a kai a ilmance, sai su tada hayaniya. An fahimta ai? A wannan abu, a annabi ba mutum ba ne, inna lillahi wa inna, sun ce annabi mutum ne, inna lillahi. To tun da kai ka ce annabi ba mutum ba ne, ni kuma na ce mutum ne, yanzu ni matsayata shine annabi mutum ne, kai ko ka zo ka tabbatar mun menene annabi, ko ba haka ba? Aljani ne, mala'ika ne, meye annabi? Tambaya ce, ko ba haka ba? Tun Da ka ce annabi ba mutum ba ne, har ma dan na ce mutum ne ka miƙe za ka fita saboda munafunci. Ina son ka tabbata kuna ganewa jama'a, amma ba za su yi ba. Sai su tada hayaniya. Idan ba a samu sarki mai natsuwa ba sai ce kai ka tada fitina, ko ba shikenan ba. Idan aka samu sarki na tsatse mai hankali sai ce kai, kullum muna cewa Allah ya ji kan sarkin Buhari, bawan Allah ne malam akan addini dai sarkin Buhari, to nan dai Abuja to sai dai a samu wanda ya kwatanta. Ba a maganar addini sai ga malamai zaune, yana da malamansa na sunna da ya amince da su. Kowa ya zazzage abin da ya zo da shi, ka faɗi naka, wannan ya faɗi nasa. Ya ce wa malaman nan abin da wannan ya faɗa daidai ne. Ana ganewa? Ce a ranka ya daɗe ba daidai ba ne. Ya daidai yake? Wai wani ya tashi wai ya fita daga fada saboda an ce annabi mutum ne. Sai ce kai, waye wancan mara kunya? Dawo ka zauna, mara kunya mara mutunci, dawo ka zauna. Wannan duk ba mutane ba ne? Tun daga nan bai ji daɗi ba. Malam, idan sarki Allah ya datar da shi ya bi gaskiya, kun zauna lafiya. Idan sarki ya bi gaskiya, amma aka samu wani bican ne, to sai haƙuri. An fahimta ai, sai a ruɗa wurin gaba ɗaya. To irin wannan ruɗanin aka tada a fadar Najashi. Wato ina so mu fahimta ba yau aka fara ba. Kar ku ga wata rana an je fada ana duk su Sheikh Jafar an kai su fada, su Sheikh Albani duk an kai su fada. Da aka rasa yadda za a yi ne sai aka kashe su. Ana gane ai, ba wata fada da ba an kai su fada, an kai su police station, an kai su kotu, ba inda ba a kai su ba. Kuma duk wannan ita ce sunna, domin an kai su Imam Ahmad dan Hanbali, an kai su Imam Malik, wanda ba ka tsammani duk an kai su fada. Ana ganewa duka kuma magana ɗaya ce, masu son zuciya ne suke so a bi son zuciyarsu, iyakata kenan. To nan take ‘yan fada suka tada hayaniya. Fa nazara ilaihim shazaran, ya musu wani irin kallo na gefe, ya juya ya musu irin kallon nan ya karkata kai, a'a ba ku yadda ba. Wa qala wa in tanakartum, ko da kun tada hayaniya ba zan canja matsayina ba. Abinda suka faɗa shine gaskiya. Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalma ce ta Allah da ya jefa cikin Maryam. Wa in tanakartum, ko da kun tada hayaniya. Thumma qala li Ja'far wa man ma'ahu, nan take Najashi ya ce wa Ja'far da wanda ke tare da shi, ya ce idhabu fa antum aminuna fi ardi, ku je ku yawata, ku ci gaba da wa'azi, amintattu ne ku a garina, ba mai taba ku. Ana ganewa? Wa'azi ya samu yanci amma na kwana biyu. Wa'azi ya samu yanci amma na kwana biyu, don za a sake bullowa ta wata hanya. A to yanzu fa jiya aka yi sharri, sharrin ya kife, yau an zo da sabo. Gobe ma za a yi mai, jibi ma fa haka za a ci gaba, ba bari za a yi ba. Ya ce man nala minkum gharima, man nala minkum gharima, wanda ya taba ku zai biya tara. Yanzu musulmi sun yi tsada. Wanda ya taba ku to sai ya biya tara, ya shiga uku. Gwamnati ta san da zaman ku. Gwamnatin taku ce. Wanda ya taba ku sai ya yi tara. Ai Allah ta'ala sai ya taimaki gaskiya. Duk yadda za a yi. Yanzu idan mutum na iya ɗeba tsammani ce kai ba ran da za mu yi nasara. Idan ka ga tafiya al'amura za ka ce da wuya mu yi nasara, amma wallahi za mu samu nasara ko da zamani ya tsawaita. Amma ba lalle ba ne a samu nasarar muna da rai. Ta yiwu nasarar muna kabari za a same ta, amma sakamakon abin da muka fara dasawa ne. Kawai so ake mu yi imani mu yadda cewa abin da muka dasa ɗin nan zai tsiro. Idan ya tsiro zai ba da 'ya'ya. Mu yadda da wannan, don haka mu tsaya mu yi aiki. Ana ganewa? Wato wani lokaci akwai abin da zai zo sai i zama ma wa'azi, don ana so komi ke gudanawa a rayuwa ya zama maka wa'azi.
Ba nan muke fafutukan tara abin da za mu tara don aikin makaranta ba? Ina zaune sai aka turo cewa ga wasu Larabawa suna neman inda za su yi gini, za su gina masallaci da makaranta, komi komi za su yi, kawai filin suke nema. Ina zaune aka turo, sai na ce ni ina da wuri. Ana gane wannan? Yau za a zo, gobe za a zo, ana nan ran nan sai ga kira. Wato al'amarin Allah, ana zuwa suka duba gurin suka ce ayya, wannan wuri naku yayi kaɗan, yayi kaɗan. Ka ji wani ibtila'i. Komi an riga an gama yin magana, kawai aiki za a yi. Don yadda ake sa rai da azumi ma ana iya wani abu a cikin santa ɗin, saboda aiki ne gadan-gadan. Sai aka ce ayya, wurinku yayi kaɗan. Da jima ku fahimci abin da ke son kawo ba. Wato nasarar ce aka samu har ta wuce nasara. Ana ganewa? Ai a samu waɗanda za su gina ma, wannan ya gwada maka cewa aikin Allah ko mun ƙi Allah zai kayansa, kuma ba mu ke ma ɗauke da addinin ba, Allah ne sai ya kawo masa. Don wannan nasara ce. Nan take aka ce to akwai wata santar abin nan da can makarantar Malam Azamfari. Aka je aka duba aka ce wannan wurin yayi girman shi yayi. Nasara ce ko ba nasara ba? Abin da ake a wancan santar shine ake yi a nan. Ana ganewa? To yadda aka zo aka duba wurin aka ce kaɗan, wani na iya zuwa ya ce yayi daidai da aljihunsa, shikenan a gina a wuce wannan. Ko ba haka ba? A cikin mu nan ba wanda ya san gobe wani Allah yana iya hore masa ya ce kowa na hutashe shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Jama'a muna ganewa? Mu yadda da wannan addinin da muke yi gaskiya ne. Mu yadda cewa taimakon Allah yana tare da mu. Mu yadda cewa abin zai yi. Kai ka san waɗannan masu rauni ba su da makami, ba su da yawa, ba su da gwamnati, amma dubi yadda Allah yake taimakon su. Ko ba haka ba? Nan fa gwamnati ce take faɗa da su da wakilanta. Mun gane magana? Gwamnati ce da wakilanta. Ina son mu fahimci karatun da kyau, shi yasa ban son sauri. Gwamnati ce da wakilanta take faɗa da su, amma Allah ya karya su. To ashe kai ma Allah yana iya karya mai faɗa da kai ko mun ƙarfinsa. Allah yana iya baka nasara akan wanda yake faɗa da kai ko mun ƙarfinsa. Illa dai mu inda muke samun matsala shi ne abin da muke yi mu ma ba mu yarda da shi ba. Gani dai muke kai yana dai faɗa ne kawai malamin nan. To kaga kai ma baka yarda ba ke. To shi kuma Allah ta'ala baya son shakka a imanin bawa. Eh. To nan take ya ce wanda ya taɓa ku zai biya me? Zai biya diya. Wa inni ma uhibbu an utiya jabalan min zahab wa udhiya ahadan minkum. Najashi ya ce wallahi ba zan so a bani dutsen zinari ba don in ba da dama a ci mutuncin ɗayan ku. In ba yar kyauta aka kawo mashi ba? Idan za a bani dutsen zinari, dutse a maida min shi zinari irin Zuma Rock misali, ce zinari ne zalla, to ba zan so a bani shi ba don in cuci ɗayan ku. Malam, ka rabu da wanda ya fahimci Allah. Idan mutum ya fahimci Allah an huta da wahala. Shi yasa ake so a maida hankali kan karantar da mutane Allah. Te babban damuwa yanzu ka ce misali ana fama da 'yan boko. Wallahi idan ɗan boko ya fahimci Allah yana ba da mamaki yadda yake zuba dukiyarsa addini, yake ba da lokacinsa, sai i baka mamaki. Idan ko aka samu fitsararre malam, sai ana jijjiki a hannunsa. Eh? Duk wanda ya fahimci Allah a cikinsu, in ka auna misali 'yan boko da marasa kirki cikinsu, ba za ka yi musu adalci ba. Amma akwai mutanen kirki a cikinsu, masu taimakon addini, masu zama a yi karatu da su, masu zuwa a yi sallah da su, masu zuwa makabarta, duk aikin musulunci suna nan biye ana yi da su. Kuma manyan 'yan boko ne, da su ake tafiya da awa daji. Kaga idan kai wa 'yan boko kuɗin goro ba adalci. Ana ganewa? So illa dai in aka samu fitsararre da ya fitsare su gaba ɗaya sai a daina ganin kimarsu. Eh, kaji inda ko matsala take. Thumma qala li hujjabihi, anan ne Najashi ya ce wa masu tsaronsa, ruddu ala Amrin wa sahibihi hadayahuma, ku maida wa Amru kyautarsa, fala hajata lana biha, ba ma bukatarta. Yanzu dai mun gano cewa cin hanci ne. Eh, ashe ba kyauta ba ce, buƙata aka zo da ita. Cin hanci a masallaci, cin hanci a wurin addini, ku maida kyautar nan ba mu buƙata.
Wa inna Allah ma akhadha minni rishwatan hina raddani ila mulki hatta akhudha rishwata fihi. Ce ni ma ai mulki ya ƙwace a hannuna. Bayan mutuwan mahaifina mulkin ya tafi. Raina ma shi nake so in kwata. Allah ta'ala ya karɓo mulki na ya damƙa mun, bai karɓi komai a hannuna ba. Ba abin da na ba Allah. Wato idan mutum ya gane Allah ya huta. Ka ji irin wannan magana. Lokacin da Allah ya kwato mulki na daga hannun azzalumai ya danka min, ba a zub da jinin kowa ba, Allah bai karɓi komi a hannuna ba, ya dawo min da mulki na. To ni ma yau ba zan karɓi rashawa ba dan cin mutuncin masu addini. Wa ma ata an-nasa fi amri hatta utiyahum fi amrihi. Allah bai bi ra'ayin mutane ba game da ni, Allah ya yi watsi da mutane ya danka min mulki na. To ni ma haka ba zan wa mutane da'a ba game da al'amarin Allah. A ce in yi wa wasu da'a a saba wa Allah, bai yiwa, bai yiwa. Ina nan tare da Allah, ina nan tare da abin da Allah ya yarda da shi. Annajashi habbal batarikatu yu'linuna bainan nasi anna najashi qad faraqa dinahu. To kuma kaji sabuwa. Eh, yanzu wane ne ke ba su kariya? Ba Najashi ba? To shi ma bari a tuge shi. Wai ba mu ba fa da muke harka addini, ko da a harkar duniyar idan wani ɗan siyasa ya zama ma ɗan siyasa ɗan uwansa matsala, malam sai ya kirkiro mai haɗarin jirgin ruwa ko na jirgin sama. Idan wani gwamna ya zama ma wani matsala, sai ya kirkiro mara haɗari. Shin ko kuna fahimta wannan fa? Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'da. Yasu yasu. To idan ɗan siyasa yana iya kashe ɗan uwansa ɗan siyasa, ɗan duniya yana iya kashe ɗan uwansa ɗan duniya, malam ba mamaki don an kashe mai addini, don an yi ma mai addini a tara a tara. Ce ka je kai tsauna kai tunani yadda aka kashe Malam Albani, irin yadda ake tare shi, an san inda yake zuwa karatun Asabar, an san inda yake zuwa na Lahadi, an san inda yake zuwa na kaza, an san hanyar da yake bi, an san lokacin da yake tashi karatu, an san lokacin aka gama shirya komai, aka yi darasin komai, sannan aka zartar da abin da ake so a zartar. Ya shi ko Malam Ja'far aka ce ba inda ya daidai irin masallaci, nan ne ake ganin lagwalagwa. To kaji, in za ka daina zuwa karatu ka daina zuwa, amma ana iya zuwa kashe mu ya shafe ka. Wannan bai daga cikin abin mamaki. Ana ganewa? Wa'annan mutanen kullum ina maimaita wannan, duk da suke so su kashe mutum ba su da buƙata. To me zai hana su kashe mutum? Me zai hana? Wai dan kaga an ba wani malami yan sanda guda biyu suna bin shi, malam su ba abokan tafiya lahira ne. Shi kuma ku gane ba? Don an baka yan sanda guda biyu suna biye da kai, waɗannan mutanen bai hana yan sanda nawa suka kashe, soja nawa suka kashe, ɗan ta'adda. Duk wanda aka ce ya maka lambo, ai shi yake da lahul fadlu alaik. Yanzu yana da dama a kanka, dan baka san da shi ba, kai ka shigo shi ne. Kana buƙatar ka tsaya ka ɗauko bindigar taka ka gyara duk kafin kai wannan an gama. Kawai ka ci gaba da aiki har lokacin da Allah ta'ala zai yi hukunci.
Kabu wasta'iddu lima sayahduth. Ga dai jirgin ruwa nan, he, ku hau ku yi shirin abin da ka iya tasowa. Da kun ji labarin an cire ni, to ku yi ta kanku, don waɗannan mutanen ɗaukar ku za su yi su bayar. Eh, akan yi canjin gwamnati, malamai su shiga cikin wahala. Eh, akwai waɗanda in suka zo to malamai sun shiga uku, akwai wanda kuma ba ruwansu da su. Kala kala ne, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a ƙasa. Wannan abu ne duk wanda ya bi tarihi. Da kun ga an cire ni to shikenan. Na mai magana ya ce wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. Kullum ka zama kana sauraron me zai faru gobe. Yadda ƙasar nan take tafiya yanzu ko, to da wani yanayi ya zo sai ta koma tana wani salon tafiya. Mutuwar sojojin na ya isa ya zama mutum wa'azi. Yanzu ba wani sabon shugaban sojojin za a kawo ba. Idan aka samu wanda ya fi wannan kirki, sojojin sai su ci gara da aka yi. Idan aka samu wanda bai kai shi ba, sai su riƙa wayyo Allah, Allah ya jarabce mu. Ba haka ba ne? Yanzu ƙasan nan yau idan aka ce misali shugaban ya faɗi, wani ya kama, sai kaga inda za a shi wannan ba ne yake so a je ba. Ana ganewa? Kowa zai zo da irin tsarin sa ne da irin siyasarsa, a jiha ne ko kuwa ƙasa ne. Shi yasa kullum mutane su roƙi alheri, su roƙi Allah alheri, domin Allah shi ne ya san bayi da abin da ke damu su. Nan take ya ce fa in huzimtu famdu haythu shi'tum. Idan an karya ni a wannan fada da za a yi, ku tafi duk inda kuka ga dama. Wa in zafirtu, in na samu nasara, fastaqirru kama kuntum, ku yi zaman ku hankali kwance. Aiko zai sha addu'a. Eh, ko ba haka ba? Zai sha addu'a. Eh. Thumma ahdara raqqan min jildil Gazali wa kataba fi. Nan ne ya kawo fata daga ainihin abin nan, fata na barewa, fatar barewa, ya rubuta a jikin fatar da a yi da shi ake rubutu ko? Ya rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamu rusuli. Ayya musulunta ko? Ya ce to wannan ita ce shaidata, ni dai na musulunta. Wa ashhadu anna Isa abduhu wa rasuluhu wa ruhuhu. Kai na shaida annabi Isa bawa ne na Allah, jakada ne na Allah, ruhi ne na Allah, wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam. Ce wannan ita ce matsayata, ko an kashe ni akan haka nake. Eh, a san mutum akan cinikinsa. Thumma hazama raqqa ala sadrihi, ya shimfiɗa wannan fata a ƙirjinsa ya ɗaure ta. Da ya sa a ƙirjinsa ya ɗaure a daidai ƙirjinsa, da ya ɗaga ƙirjinsa abinda za ka gani wannan kalmomin ya ɗora a ƙirjinsa. Wa labisa fawqahu qiba'ahu, ya ɗora sulkensa a kai, ya ɗora rigarsa a saman wannan, ya rufe wannan fata. Wa mada ila liqa'il kharijina alaihi, ya tafi wurin fada da 'yan tawaye. Idan ma 'yan tawaye sun kashe shi, idan aka buɗe me za a gani? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam. Shi ne za a gani. Kai malam, zahabar rijal, an yi mazaji. Wannan ita ce matsayata. Falamma gada amamahum nadahum qailan. Shine ko? Kuma nan kaga me yayi tukuna? Yayi dubara, yayi wayo. Kaga ai bai buɗe ba. Inda ya zo da shi a buɗe, kaga nan wata matsala ce. Amma sai ya zo da shi a rufe. Akwai inda ya halatta ka yi dubara. Idan kaga an kai ka wajen sojoji ko wajen 'yan sanda ko wajen mamugunta, za su mamugunta, sai kai musu me na abin nan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ko da abin nan Imamu Shafi'i. Shi wannan ya ta shan duka da ya tsaya kaifi ɗaya. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce Taura, Injila, Zabura, Alquran, ya ce kullu haula'i makhluqa, yana nufin yatsunsa halitta ne. Eh, kaga sai haka sai tsira. Kaga duka ne kawai ake ba kan gado. To kaga shi ma nan sai ya dubara, sai ya ɓoye abin. Da aka wayi gari ga shi gaban su za a fara yaƙi, ya ce ya ma'ashar al-habasha Ya ku taron jama'ar Habasha, kaifa ra'aytum sirati fikum? Ku bani labari zamana da ku, ya kuka ga salon mulki na? Mugu ne ni? Azzalimi ne ni? Ba ni da tausayi? Na cuce ku? Ya kuka ga salon mulki na? Wannan fa Kirista ne lokacin ne musulunci ko fa yanzu a samu wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ya fito filin taron jama'a ya yi wannan tambaya. A'a, ai ga fili ga mai doki. Ya fito ya tara jama'ar jiha, shi kowa na da 'yancin magana kamar yadda kwance tushe ya ba da, kowa ya magana da ya ga dama. Yawwa, yaya kawai ba duka ba zagi, a yi magana, ai ko za a ɗebi magana. Yaya kuke ganin sirata a cikinku daga lokacin da na fara tenuwa ta zuwa yau? Mugu ne ni ko yaya? Eh? Mai tausayi ne ni ko yaya? Yaya kuke gani? Ai ran da za a sha magana, ai wani zai kosa a kawo kanshi. Allah ya sauwaƙe. Ya ce ya ku Habashawa, ya labari na a cikinku? Faƙalu suka ce khaira siratin, mafi alherin tarihi, ba mu san ka da mugunta ba ko zalunci. Ƙala ya ce faman ladhi atharakum alayya, to yau me yasa kuka yi man tawaye? Me dalili? Ziga mu akai. Faƙalu suka ce laqad farakta dinana, ai an ce ka kafurta, ka ba addini, wa za'amta anna Isa abdun. Kun ga maganar da kuma shine ya faɗa. Kai jama'a, ka ce Isa bawa ne. Eh, ka ce Isa bawa ne. Kala ya ce ma taquluna antum fi Isa. Eh, da an samu nasara, yanzu nasara ta me? Ta canja. Da ba musulmi sun samu nasara ba karan farko, da aka yi duka na biyu nan ma sun samu nasara, amma yanzu nasara ta juye. Amru dan As, Abdullahi Ibnu Abi Rabi'a sun tarwatsa wannan nasara cikin ɗan lokaci kaɗan. To kaji malam, ka kiyayi baki. Baki ai wato idan a yanzu a ce ba ku da midiya, ba ku da midiya a yanzu magana da muke, ba mu da inda za mu faɗi sautinmu. Eh? Ba mu da midiya. Wala Allah kana bibiyar midiya, sojojin nan da suka mutu, yanda inyamurai suke murna, har bukukuwa ake yi. Bukukuwa, ka duba ƙasashen su ga ba social media, ai ko ina muna lekawa ne mu, saboda magana da dalili. Murna suke, suna jin daɗi. Ana gane jama'a? Qad badatil baghdha'u min afwahi wa ma tukhfi suduruhum. Eh, murna. To kaji, to da haka ka kiyayi baki, waɗanda suke da jarida su tasa ka gaba. Ka ji yadda Malam Isa Pantami ya yi fito na fito da Boko Haram, da sharrin Boko Haram, iya ƙoƙarinsa, wanda ƙoƙarin da ya ma ba kowa yi shi ba. Wai yau sai gashi kuma shine dan Boko Haram a ƙasar nan, saboda kawai ya ce kowa ya je ya liƙa layinsa don a riƙa gana abin da yake yi. Idan ba ka, idan ba, in kana da gaskiya ka yi, ko ba haka ba? Dube da aka taso shi gaba, yadda ka san an tashi gidan zuma. Kasan duk jaridar da za ka gani shine a shafin farko. Eh, saboda sharri da ƙiyayya. Ka kiyaye baki, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Ya ce me kuke faɗi game da Isa? Ƙalu suka ce huwa ibnullah. A ɗan Allah ne ai. Ka ji tawaye, ɗan Allah ne. Fawada yadahu ala qibaihi wa khala'aha fawq, yawwa, wa ja'alaha fawqa raqi. Nan ne fa ya ɗora hannunsa akan rigarsa, ya ɗage rigan nan, kowa yana ganin rubutun da ke kirjinsa. Wa qala, ya ce wa ana ashhadu anna Isa Ni ko na shaida lallai Isa lam yazid ala hadha shay'an, bai ƙara komi akan abin nan da na rubuta ba. Mai so ya san matsayata ya karanto nan. Eh, baro baro ke mazaje ke. Mai so ya san matsayata gata. Lallai na shaida Isa bawan Allah ne, ruhi ne na Allah, manzo ne na Allah, kalma ce ta Allah. Wannan ita ce matsayata. Wa huwa ya'ani ma katabahu fi raqi ko fasurru bima qala, sai kuma abin da ya faɗa sai ya sa su farin ciki. Wanfaddu radina mutma'innina, kowa ya koma gida ya yarda da abin da ya faɗa kuma ya natsu. A an fasa yaƙi, an fasa yaƙi, an fasa yaƙi. Eh, to ai Allah ya riƙe. Wanda ya riƙe Allah sai an kai ƙarshe kamar ba zai samu nasara ba, sai nasarar yanzu. Mutanen Annabi Musa teku a gabansu, baya kuma rundunar Fir'auna. Ce kai Musa inna lamudrakun, kale ce kalla inna ma iya rabbi. Wannan rintsin da aka shiga Allah zai fidda mu. Ce a doki teku a gani, sai ruwa ya dare. Nan take ruwan ya bushe ƙayau, hanya ana iya taka ta ba cutarwa. Kana taɓa ruwa kamar kwalba kana tafiya a ciki. Teku ba ka ganin iyakarsa a sama kamar ya taɓa sama. Haka suka shiga su hanya 12 suka wuce. Aka je wajen ruwa ba ruwa, aka bugi dutse ruwa ya fita. Duk inda matsatsi ya matsatsi, in dai ku na Allah ne sai ya ba ku mafita. Amma dai matsalar shine mun yadda da Allah ɗin, koko dai abin imani ne na hawan feda. Allah shiga tuwa. Matsaya ko? To lallai wannan zai yi mu tsaya nan mu ji yadda aka ƙare, dan dama ga wata matsaya can gaba, amma insha Allah sai mu tsaya nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau sai mu tashi daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.